A sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa sabon zababben shugaban Chile ya yi alƙawarin dawo da martabar shari'a a ƙasar bayan nasarar da ya samu a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a jiya Lahadi. Prime Minister Australia ya ce gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa wajen kawar da masu nuna kyama ga Yahudawa bayan harin da aka kai wajen da Yahudawa ke gudanar da biki a Bondi. A Najeriya, ƙaramin ministan tsaron ƙasa ya mayar da martani kan cece-kucen da ake ci gaba da yi game da zarginsa da alaƙa da 'yan bindiga a lokacin da yake gwamnan Zamfara, inda ya ce bita da kullun siyasa ake masa.
Kawai zarge-zarge ne na 'yan siyasa, zarge-zarge ne na masu ra'ayin su ga cewa sun shigo tare da mu amma ba su da hanya. To ya za su fitowa da wannan da sisan saboda su sa man wani bakin jini, ko kuma suna ganin zan koma in takarar gamna, ya za a sa man abun da mutane za su sa man wani bakin jini wanda Allah shi ke.
A jamhuriyar Nijar, al'ummar ƙasar ne suka yaba da matakin hukumar abinci da aikin noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya FAO na ware maƙudan kuɗaɗe don ƙarfafa aikin noma da samar da abinci da inganta rayuwar manoma da mata da ma matasa.
Muna marhaban da wannan niyya na wannan aikace-aikacen, don muna tunanin in aka yi shi kuma aka samu wani lokaci aka bunƙasa shi, kwalliya za ta biyan kuɗin sabulu.
Akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na soma da labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Zababben shugaban Chile Jose Antonio Kast ya yi alƙawarin dawo da martabar shari'a a ƙasar bayan nasarar da ya samu a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a jiya Lahadi.
We're going to restore the law. We're going
Shugaba Kast kenan ke cewa za mu dawo da shari'a, ma'ana za mu dawo da martaba da kimar ɓangaren shari'a a dukkan yankunanmu. Ya samu nasara dai da kashi 58 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, inda ya samu nasara akan abokiyar takararsa Jeannette Jara. Chile ta samu shugaban da ya dace da ita wajen farfado da ƙasar daga yanayin da ta shiga tun bayan kawo ƙarshen mulkin kama karya na Janaral Pinochet a shekarar 1990. Mr. Kast ya kuma yi alkawarin magance duk wasu muggan laifuka da ake aikatawa a ƙasar da kuma mayar da dubban 'yanci rani marasa takardu ƙasashensu. Wata kotu a Hong Kong ta gano wani babban ɗan jarida kuma mai rajin kare dimokuraɗiyya Jimmy Lai da laifin cin amanar ƙasa da kuma haɗa baki da wasu sojojin ƙasashen waje. Mr. Lai, wanda ɗan asalin ƙasar Birtaniya ne, ya je kotun domin sauraron shari'ar da ake masa. Tuni dai Mr. Lai mai kimanin shekaru 78 da haihuwa ya soki hukuncin, inda ya bayyana shi a matsayin bita da kullun siyasa. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da kuma ƙasashen yamma sun yi Allah wadai da hukuncin. Mr. Lai dai shine fitaccen mutumin da aka fara tuhuma a ƙarƙashin wata dokar tsaron ƙasa mai cike da cece-kuce wadda China ta ɓalo da ita a shekarar 2020. Prime Minister Australia Anthony Albanese ya ce gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa wajen kawar da masu nuna kyama ga Yahudawa bayan abin da ya kira harin muguntar da aka kai wajen da Yahudawa ke wani biki a bakin tekun Sydney da ke Bondi. Wasu 'yan bindiga biyu da wato da mahaifi ne suka kai harin wajen bikin Hanukkah, inda dubban mutane suka taru. An kashe mutane 15, sannan wasu fiye da 40 sun jikkata inda ake musu magani a asibiti. Daga cikin waɗanda suka ji rauni har da Ahmed Al-Ahmed, wanda aka kira Gwarzo saboda ƙoƙarin da ya yi na faɗa da 'yan bindigar har ya ƙwace bindiga daga hannun ɗaya daga cikinsu. Tuni da aka kashe ɗaya daga cikin maharan, inda kuma gudan ya samu rauni. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata motar bas ɗauke da yara 'yan makaranta ta faɗa wani gulbi da ke tsakiyar Colombia a lamarin da ya sanadiyar mutuwar ɗalibai 16 da kuma direban motar.
The local governor, Andres Julian Rendon, said the bus was traveling
Wakilin BBC ce gwamnan yanki Andres Julian Rendon ya ce motar na kan hanyar ta ne daga wani gari da ke gabar ruwan Caribbean inda za ta je garin Bello da ke kusa da Medellin, a nan ne kuma hadarin ya afku. Rahotanni sun ce akwai ɗalibai fiye da 40 da suka samu rauni a hadarin. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta rawaito cewa motar ta faɗa ne wani rami mai tsawon mita 8. Shugaban Guatemala ya ayyana dokar ta ɓaci a wasu jihohi biyu bayan wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun kai hari kan wani shingen sojoji da kuma ofishin 'yan sanda tare da tare hanyoyi. An kashe mutane da dama a yayin wani rikici da aka yi a ranar Asabar da ta gabata, inda mahukunta suka ce an raunata sojoji bakwai. Shugaba Bernardo Arevalo ya ce maharan sun yi ƙoƙarin ƙwace ikon yankin ne domin safarar ƙwayoyi. Gwamnatin ƙasar da ta ce an kashe mutane akalla biyar.
Magajin garin ɗaya daga cikin wuraren da aka yi rikicin ya ce an kashe mutane 13, sannan kuma ya ɗora alhakin rikicin akan sojoji da kuma mutanen garuruwan da ke makwabtaka da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma da a Najeriya farashin kayan abinci ya faɗi warwas a kasuwanni, amma hakan bai sa mutane sun daina wato kukan matsi da kuncin rayuwa ba.
Yanzu an ɗan samu sauƙin rayuwa, to sai dai abun kamar babu albarka, don za ka siya da sauƙi amma kuɗin in sun zo ba za su biya maka buƙatu yanda kamar da suke biyan maka buƙatu ba.
Kayan abinci sun yi sauƙi, amma kuma irin abubuwan da za a haɗa su magi, mai da sauransu har yanzu suna da tsada.
Muna ɗauke da rahoto na musamman kan wannan wato rahoto, amma kafin nan kuma gaba a cikin shirin, amma kafin nan bari mu je Hong Kong. Wata kotu a Hong Kong ɗin ta sami babban ɗan jaridan nan kuma ɗan gwagwarmayar kare dimokuraɗiyya Jimmy Lai da laifin cin amanar ƙasa da kuma haɗa baki da ƙasashen waje. Mr. Lai, wanda ɗan Birtaniya ne, na gaban kotu inda aka yi masa shari'a kan manyan tuhume-tuhume. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Jimmy Lai mai shekaru 78 ya kasance mai sukar Beijing, ya musanta tuhumar da ake yi masa a matsayin ta siyasa, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da ƙasashen yamma suka yi suka kan shari'ar da ake masa. Mr. Lai ya kasance fitaccen mutumin da ake tuhuma a ƙarƙashin dokar tsaro ta ƙasar da China ta sama a 2020. Mr. Lai dai ka iya fuskantar hukuncin ɗaurin rai da rai. Masu suka dai na ganin cewar an sami sauyi a Hong Kong tun bayan da aka samar da dokar ta tsaron ƙasa. Sai dai da dama daga cikinsu sun ce an samar da ita ne don rufe bakin 'yan adawa. Sai dai hukumomin ƙasar sun musanta hakan, inda suka ce an samar da ita ne don tabbatar da daidaito bayan wata zanga-zanga da aka gudanar a 2019. Ana dai kallon shari'ar ta Jimmy Lai a matsayin wani gwaji na cin gashin kan ɓangaren shari'a a Hong Kong. Jimmy Lai ya kuma kasance ɗaya daga cikin mutane da suka yi fice wajen sukar gwamnati tsawon shekaru. Alƙalin da ke sauraron shari'ar ya zargi Mr. Lai da amfani da dandalinsa na Apple Daily tare da bayyana shi a matsayin barazana ga tsaron ƙasa. Masu suka dai sun ce dokar tsaron ƙasar ta janyo koma baya kan 'yancin faɗar albarkacin baki da aka yi wa Hong Kong alkawari a lokacin da aka mayar da ita ga China daga Birtaniya a shekara ta 1997. A cewar hukumar tsaro ta Hong Kong, a watan Mayun da ya gabata na shekarar da muke ciki, mutum 326 aka kama kan zargin aikata laifin barazana ga tsaron ƙasa, 187 da kamfanoni biyar aka gurfanar, yayin da mutum 164 da kamfani ɗaya aka hukunta, yayin da sauran ke jiran a yanke musu hukunci.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda ƙaramin ministan tsaron ƙasar da ƙasar gumin ɗan bindigar nan Bello Turji suka mayar da martani kan cece kucen da ake ci gaba da yi game da zargin ministan da alaka da 'yan bindiga lokacin da yake gwamnan Zamfara. Cikin wani faifan bidiyo, Bello Turji ya musanta ikirarin cewa ya karɓi kuɗi daga Bello Matawalle, sai dai amsa cewa ya taɓa haɗuwa da gwamnan a wancan lokaci a fadar gwamnati yayin tattaunawar zaman lafiya. A cikin wata hira da aka yi da shi, ministan tsaro Bello Matawalle ya amince cewa an aika wa 'yan bindigar wasu abubuwa, amma a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar zaman lafiyar da suka cimma ne. Rahoton da Zahra Lawan ya haɗa mana.
Wannan takaddama dai ta kaure ne bayan wani faifan bidiyo wanda ake ganin kamar martani ne. Bello Turji ya musanta zargin da Musa Kamarawa, wanda mataimaki na musamman ne ga Bello Matawalle a lokacin da yake gwamnan jihar Zamfara, ya yi cewa ya karɓi kuɗi da motoci da dabbobi har da dusa daga tsohon gwamnan. Amma ya amince cewa tabbas sun taɓa ganawa da tsohon gwamnan kuma har ma sun yi sulhu. Waɗannan maganganu dai sun tayar da ƙura a Najeriya saboda yadda wasu ke zargin tsohon gwamnan na Zamfara da hannu wajen marawa 'yan bindiga baya. To amma a tattaunawar da suka yi da kafar yada labarai ta intanet ta DW Hausa, ya musanta waɗannan zarge-zarge.
Shi zargi wanda ba a tabbatar da shi a kotu ba bai zama gaskiya ba. Duk mai wani zargi na je kotu, amma da shari'a idan aka tabbatar da duk abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne a kaina, to duk abin da na azamai na dameji dole su ya biya.
Karamin ministan tsaron na Najeriya ya ci gaba da musanta zarge-zargen da ake masa da cewa siyasa ce wadda ba yau aka fara ba.
Kawai zarge-zarge ne na 'yan siyasa, zarge-zarge ne na masu ra'ayin su ga cewa sun shigo tare da mu amma ba su da hanya. To ya za su fitowa da wannan da sisan saboda su sa man wani bakin jini, ko kuma suna ganin zan koma in takarar gwamna, ya za a sa man abin da mutane za su sa man wani bakin jini wanda Allah shi ko shi gwamnan da ya gade ni yana ganin sai yayi haka yake iya samun nasara, yana ganin sai ya bata mun suna ka iya koma gwamna. To ni tunane na, Allah da ya bashi gwamna, shin bai yarda da Allah zai iya ƙara bashi ba in Allah ya so ya koma? Allah da ya cire ni daga gwamna, bai yarda da Allah na iya maida ni gwamna ba idan Allah ya niyyar maida ni gwamna? Tun abin da yake kira ga al'umma shine to san da wannan zargi ne.
To sai dai Mustapha Jafaru Kaura, babban mai taimakawa gwamnan jihar Zamfara akan harkokin yada labarai, ya ce zargin da ya yi wa gwamna Dauda Lawal ba gaskiya ba ne.
Fuskar mu ta gwamnatance a nan jihar Zamfara muna kallon shi a matsayin wato ita katangacin amana da ruwa da iska wallahi ba su kashe ta da rani taka faɗuwa kuma da baya-baya. Abubuwan duk da kake kallo ko ya yi magana ko ya danganta gwamna da ta Dauda Lawal da su. Wannan mutum halinsa ne kamin ma ya taɓi Dauda Lawal, duk wanda ya hulɗa da shi babu wanda bai zarga ya faɗa mashi irin waɗannan kalaman da ya gaya ma gwamna da ta Dauda Lawal ba kamin shi gwamna da ta Dauda Lawal din. Don haka mu ba mu ɗauke su da wani pinch of salt ba.
Amma shi yana zargin cewa kamar gwamnatin ku ta PDP a Zamfara ita take shirya masa irin waɗannan kutun gwila, shi yasa ake ta masa ake ƙoƙarin shirya masa bita da kulli.
Wato yana son ka fahimci wani abu, idan mutum ya taho da da'awa Zaharuddin, sai shi kawo hujjoji da zai bakin ɗin da'awar shi, ba wai ainihin shaci waɗi ko labarin teburin mai shayi ko a ce ina zargi ba. Kowa ma na iya zargin kowa, amma ya kawo hujjoji da ke nuna gwamna da ta Dauda Lawal yana tura wani ko ya sa wani.
Cikin martanin da Bello Matawalle ya dai, ya ce duk masu ruwa da tsaki da sauran waɗanda aka yi zaman tattaunawar sulhu wadda ake ganin kamar yana marawa 'yan bindiga baya suna nan a raye, wanda yake kalubalanta duk wani wanda zai iya zuwa ya bincika ya tuntuɓe su. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ta makwabciyar Najeriya, Jamhuriyar Nijar, hukumar abinci da aikin noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ce wato FAO ta ware sama da sefa biliyan 1 da miliyan 500 ga wani aiki da nufin ƙarfafa aikin noma da samar da abinci da inganta rayuwar manoma da mata da matasa a yankunan Doso da kuma Tilaberi. Manufar wannan shiri ita ce da neman inganta samar da abinci mai gina jiki da muhalli ta hanyar haɓaka amfanin gona mai fa'ida da kuma kula da ƙasar noma. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Firaministan ƙasar ta Nijar ne kuma ministan tattalin arziki da kuɗi Muhammad Ali Lamine Zeine ya rattaba hannu kan wannan yarjejeniya ta wani aiki na kuɗin sefa sama da biliyan 1.5, kimanin dala Amurka miliyan 2.750 da Hukumar Abinci da Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya FAO ta hanyar wakilinta a ƙasar ta Nijar Alassane Sise. Firaministan ya yaba da kyakkyawan haɗin gwiwa tsakanin FAO da Nijar da kuma yadda ake samun haɗin gwiwa da tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda Lauli Abba Musa, wani ɗan fafutuka a fannin wadata al'umma da ingantaccen abinci, ya yaba da shi yana cewa.
Yana daidai da kiraye-kirayen da muke kullum da shawarwarin da muke badawa, sai mu ce a wannan gaba alhamdulillahi mun ji daɗi. Muna marhaban da wannan niyya na wannan aikace-aikacen, don muna tunanin in aka yi shi kuma aka samu wani lokaci aka bunƙasa shi, kwalliya za ta biyan kuɗin sabulu. Muna kira da bi sau da ƙafa, tunda yau Nijar ta ɗauki wani salo da dabaru wanda suka ce za mu neman incin kanmu da kanmu kenan. Duk abin da za mu yi yau ko za mu bari wani ya zo ya yi gidanmu, za mu sa idanu ya kasance an yi shi ne musamman don bukatun 'yan Nijar.
Dala Amurka miliyan 2.750 ne za ta tafi kai tsaye ga manoman Nijar a yankuna biyu, cewa da Doso da kuma Tilaberi. Za a gudanar da wannan aikin na tsawon shekaru 3, kuma ƙungiyar Mooriben ce za ta gudanar da shirin, wanda Lauli Abba Musa ke ganin abu ne mai kyau.
Ban mu san sirrin ita wannan ƙungiyar da ta zaɓi tashin harin Tillaberi ba da Doso, amma sanin mu ne duk wani lokaci wasu ayyuka da za a yi sai an fara daga wani wuri inda ke da buƙata ta musamman, ko wanda wani ƙididdiga ta nuna ana da buƙata yin abun wajen, ko kuma yanayin wajen irin wannan ayyukan suke iya yiwuwa. To sakamakon da ake samu shine ake iya faɗaɗawa sauran wurare kuma a ƙara tallahin.
Ko da yake Abdu Nino na ƙungiyar mazauna karkara ƙorafi ya yi kan yadda ake tafiyar da irin wannan taimako a wasu lokuta.
Alhamdulillahi, amman gwamnati ya san da sani an sha yin irin wannan abun In an samu taimako a ce a ba da a taimaka, taimakon ba za a samu ba. A Doso akwai abinci da ya ɓace har abada, sun saida sun maida shi arziki ya ɓace. Kenan idan za su yi la'akari da irin waɗannan abubuwa. In an ɗauki kaman Tilaberi, lallai in an ce za a yi, lallai yadda muke gani su ƙoƙarta su samu ma'amala da ƙungiyoyi. In ba an yi ma'amala da ƙungiyoyi ba, al'umma ba za su samu taimako yadda ya kamata ba.
Sai da in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ba ta tsaya nan ba. Fatan su a nan gaba shine su samo yadda za a faɗaɗa wannan aiki zuwa wasu yankunan ƙasar tare da daidaita shi, duba da yadda hukumomin ƙoli na ƙasar ke aiki tuƙuru don bunƙasa albarkatun ruwa a duk faɗin ƙasar tare da baiwa manoma dama mafi kyau.
A gaida Cima'ila Isufu. Kuma yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Nijar ɗin, haka lokacin yake Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Shi da saura kwata ke na agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar wata motar bas ɗauke da yara 'yan makaranta ta faɗa wani gulbi da ke tsakiyar Colombia. To madalla. A Najeriya farashin kayan abinci ya faɗi warwas a kasuwanni, amma hakan bai sa mutane sun daina kukan matsi da kuncin rayuwa ba. Rahoton hukumar ƙididdiga ta Najeriya ya ce hawar farashi a watan Oktoba ya yi matuƙar raguwa zuwa wani mataki da ba a taɓa gani ba a cikin shekaru 3 na kashi 16.5. A watan Yunin bara hawar farashin kayan abinci ya kai kashi 40.87. A baya-bayan nan shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗin cewa yunwa na ƙaruwa zuwa wani mataki da ba taɓa gani ba a Najeriya. Ahmad Kabo Idris ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoto na musamman da ya haɗa mana.
'Yan Najeriya na cike da mabambantan ra'ayoyi a kan saukar farashin da aka samu. Ƙasar dai ta yi fama da matsanancin hauhawar farashi a tsakanin shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, inda kuɗin wasu kayan masarufi ya ninka sau uku ko fiye. Da yake Hausawa kan ce bayan wuya sai daɗi. A yanzu hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce hauhawar farashin ya sauka zuwa kaso 16.5 cikin ɗari a watan Oktoba.
Nan ina kasuwar Utako da ke babban birnin Najeriya Abuja, inda al'umma da dama kan zo domin siyan kayayyaki musamman na abinci da dangoginsa.
Wasu da suka zo sayan kayan abinci a kasuwar ta Utako sun mun bayani akan yadda suka samu farashi.
Maryam, yanzu an ɗan samu sauƙin rayuwa, to sai dai abun kamar babu albarka, don za ka siya da sauƙi amma kuɗin in sun zo ba za su biya maka buƙatu yanda kamar da suke biyan maka buƙatu ba.
Kamar da nawa kike siyan kayan, yanzu kuma nawa kike siya?
Da mukan siyan shinkafa haka ta gida ₦3,200 har da 200 mudu. To yanzu kuma ya sauka gaskiya, ya kai kamar ₦2,500 haka nan da sauransu. To kaga an samu sauƙi. To mu can inda mu muke sayarwa, kalubalen da muke fuskanta wurin jama'a shine su za su ta kawo korafin cewar ai kaya sun sauka. To wasu ne suka sauka irin kayan noma haka, amma irin duk wani abu da ke zuwa kamar na kamfani wanda kamfani ne take buga shi, shi bai da wani sassauci a cikin lamuransa.
Sunana Abubakar Hamza, na zo sayan kayan miya, tumatir, arish da doya da albasa.
Ya ka samu farashin?
Gaskiya alhamdulillah an samu kaya da sauƙi kamar inda ake saya. Sai dai dankali arish ya dan ƙara kuɗi ba kamar da ba. Muna saya 4,000 amma yanzu 6,000, 5,500 na same shi.
Suna na Habiba, kayan abinci sun yi sauƙi amma kuma irin abubuwan da za a haɗa su magi, mai da sauransu har yanzu suna da tsada.
Baki dai ga alama ya zo ɗaya tsakanin masu saye da masu sayar da kayan abincin a nan Utako.
Suraja Yusuf da Kare, ina sana'ar kayan abinci ga baki ɗaya. Mun samu rahusa na kaya cikin taimakon Ubangiji, wanda yake yinkafa ce da muna saro ta wanda ta kai 100,000, 90,000 da wani abu, amma cikin taimakon Ubangiji yanzu yinkafa tana 60,000, 58.
Kamar sauƙin da nawa aka samu idan aka kwatanta da baya?
To alhamdulillah, kamar shinkafa gaskiya ta rage kuɗi ya kai ₦30,000, wata kuma 25, wata kuma 20.
Ga wake ina iya gani.
Mun sai wake a lokacin kakarsa 130,000, 120, amma cikin taimakon Ubangiji yanzu wake ana samun sa buhun sama 70,000, 75, 80 a kasuwanni.
Ga gero ina gani, shi kuma yaya batun sa yake?
Muna sai da buhun by 70 mudu 30,000, 35,000. Sai ka sai da buhu biyu ka sai buhu ɗaya na taki. A shekarun baya duk lokacin da ƙarshen wata ya zo to muna farin ciki ƙwarai da gaske, saboda idan aka yi wa mutane albahi gaskiya muna ganin canji a kasuwa. To ba mu san menene matsala a yanzu ba, ko da an yi albahi ma ba za ka iya gane komai ba.
Saminu Abubakar, irin wannan buhun tattasai kamar wata 3 da suka wuce haka gaskiya zai iya kaiwa har 200,000 ma, amma dai ya dan rage ana samu 60 har 70, wata ran ma an tara shi gaskiya har 50 za a iya samu. Tumatir lokacin babban kwando zai iya kaiwa har 100,000, 120, amma dai gaskiya yanzu an samu sauƙi ana iya samu 50, 40 har zuwa 60 dai gaskiya alhamdulillah.
A yanzu haka da nake haɗa wannan rahoto ƙarfe 9:27 na dare a Utako Village, wata mahaɗa ko da ce maciya wadda galibi 'yan arewacin Najeriya kan haɗu, kuma ba irin abin da ba a siyarwa, kama daga masu shayi, masu kifi, masu shinkafa da wake, masu awara da makamantansu, duka su ne a wannan wuri. Galibi kuma mutane sukan zo domin su siya abincin da za su ci.
Kin ga samu a nan?
Mun samu ta ɗari. Ki samun bakin sosai gaskiya.
A zuba mun abinci tukunna. Kar ki samu na ga miki zubin 500 ne wannan.
Wannan zubin.
Wannan ga nan 500.
To a da haka ake zuba shi
A to dai ba su canza ba su dai har yanzu.
Kuɗin ya ƙaru ne ko ya ragu?
A'a, zo a gurin su kuɗi ya ragu.
Amma wannan a da nawa kake siyan ta?
A da wannan ba za a sai shi 500 ba. Yanzu ga dai 500 ta zuba.
To ya yanayin ƙoshin?
A ba zan ƙoshi ba. Ba zan ƙoshi ba. Allah su sai na sha ruwan shayi da daddare sannan abin zai daidaita. Yanzu kaga ba nama ba komai ₦500 a haka.
Na juya na tuntuɓi mai sayar da abincin inda na tambaye ta ko yaya hada-hadar abincin take.
Abinci alhamdulillah, abinci kam ya sauƙi gaskiya, tunda dai shinkafa mun samu sauƙi, dawa ma mun samu sauƙi, wake ma akwai sauƙi.
Ku ya kuka kawo wannan sauƙin wurin zuba al'umma abinci da tashi siya?
To abinci lafiya lau muna zuba sauƙi dai 500, 700 he ka kusa cika roba, kaga alhamdulillah.
Kun ƙara zubin ne ko rage farashin kuka yi?
A'a, kana cika roba da ce kawai alhamdulillah. Da ba a zubin 500, yanzu kuma an komo ana zuba, kaga alhamdulillah. Kuɗin ka 700.
700? Kuɗina?
Eh.
A zantawarmu daga jihar Kaduna, wata uwa Fatima Toma ta ce duk da yake farashin kayan abincin ya sauka, amma makamashin girki irin su gas sai abin da ya ƙaru.
Sauko wanda da ake cewa ya sauko ɗin gaskiya ya sauko, amma kuma saukan dai gaskiya ba wai wani maybe dai a ce 100 ko 150 dai haka.
Ɗan bambancin kenan.
Eh, bambancin kenan. Abin da bai sauka ba gaskiya yanzu kaman gas na girki kenan. I buy it every month dai.
Wato kina siya kowane wata kenan.
Yauwa, eh, kowane wata. Na siye shi last time akan 1003 per kg.
1300 kenan.
Eh, 1300. In kuma a wajen irin 'yan black market ɗin nan ne har 15 ma, wanda su ma sai su je su siyo a wannan ɗin su sayar ba. November ɗin nan ma na saya 1350, to kaga karuwa kenan aka samu.
Ta yaya wannan bambancin yake taɓa rayuwar ku da kuke mata da gida?
Da za ka ga kamar sai ka sa a ranka kawai 1313, maybe in kana list of wannan na abincinka.
Kana fitar da abubuwan da za ka siya kenan.
Eh, yauwa, za ka ce gas 13. Yanzu dai gaskiya bai kamata ka dawwama akan wannan price ɗin ba. Zai sauya. Kuma ba lalle ne a samu raugi ba, sai dai a samu ƙari.
Rahotanni a baya-bayan nan sun ambato wani masanin tattalin arziki kuma shugaban bankin JP Morgan a Afirka ta Yamma, Dapo Olagunju, yana cewa duk da saukar farashin da aka samu, har yanzu Najeriya na cikin ƙasashen da ke da hauhawar farashi mafi tsanani a duniya. Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, masanin tattalin arziki a Jami'ar Northwest ta Kano, ya ce saukar farashin da aka samu yanzu na da alaƙa da kaka.
Da yawa an yi girbi na kayayyakin abinci, shigo da kayan abinci da ake da kuma tsorata da masu rumbu na ajiye kayan abinci suka yi, su ma suka fito da kayan abinci, wannan ya taimaka farashin kayan abinci ya sauka tsohon wasu lokaci. Amma ko shi a yanzu tsohon wata 2 da ya wuce ana magana cewa an samu daidaito ne, bai ci gaba da sauka ba. Za mu iya cewa in aka duba farashi tsakanin wata zuwa wata, a iya cewa karuwa ma yake, sai dai yawan karuwar tana raguwa ne.
Yanda ya ƙaru misali watan da ya gabata, sai a ga bai kai wannan ƙarin ba a wata da zai kama. Saboda haka ana samun sauƙi. Sai dai kuma kash, wannan bai ba da damar a samu sauƙin rayuwa ba a Najeriya.
Baya ga tsadar makamashi da ake kokawa da ita, masu gidajen burodi a Najeriya sun ce farashin kayan haɗin da suke sarrafawa ba su yi saukar kirki ba. Jibrin Abubakar Hamza shine shugaban ƙungiyar masu.